اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، uwa masu albarka, lallai daga falar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana sanya mana watan Ramadan ya zame mana wani zango na ɗa'a da kuma ibada, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana azumin watan Ramadan. Yace ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kuka imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka zo kafin ku don ku ji tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta mana azumin watan Ramadan. Annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mana ko ya sunnanta mana qiyamul laili, ya sunnanta mana qiyamul laili, tsayuwar dare a cikin watan Ramadan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya tsaya ya sallaci watan Ramadan yana mai imani, wa ihtisaban, yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, za a kankare masa abin da ya gabata daga zunubansa. Musulmi a cikin watan Ramadan da rana suna shagala da azumi, da daddare kuma suna shagala da ƙiyamun laili. Ƙiyamun lailin nan wanda ya ƙunshi sallar tarawihi, ya ƙunshi kuma sallah da ake yi ta tahajjudi, wanda ina ganin nan da kwana ɗaya ko biyu za a fara. Mutum ya yi ƙoƙari ya farauci abin da Allah ya ƙaddara cewa zai farauta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanya dare ɗaya ƙwal idan mutum ya dace da shi, to dalili ne na samun gafara a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, shine daren Lailatul Qadri, wanda da yawa daga cikin masana da malamai suna kyautata zaton kasancewarsa a goman ƙarshe. Manzon Allah sallam ya ce wanda ya tsaya Allah ya taimake shi ya sallaci daren Lailatul Qadri, shi ma yana mai imani, yana mai ƙoƙarin kwaɗayin neman ladansa a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, shi ma an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Man qama lailatul qadri, wanda ya tsaya ya sallaci daren lailatul qadri imanan wa ihtisaban, yana mai imani shi ma da neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, to ghufira lahu ma taqaddama min zambi, za a kankare masa abin da ya gabata daga zunubansa. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka kankare mana, ya Allah ka goge mana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu sallah ta dare a cikin watan Ramadan da zancensa da kuma aiki. Ya faɗa da baki cewa a yi, sannan kuma sallallahu alaihi wasallam ya fito da kansa ya yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito ranar farko ga watan Ramadan, ya fito yi sallah a masallaci da daddare. Mutane suka bi shi su ma yi sallah tare da su. Washe gari da safe sai labari ya yaɗu cewa ai jiya fa manzon Allah sallam ya fito ya yi sallah a masallaci da daddare. Sai mutane suka taru washe gari. Kwana ta uku shi ma mutane suka taru. Rana ta huɗu mutane suka taru, masallaci ya cika, masallacin ba zai ɗauke su ba, kowa ya fito kenan. Na haka sai manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi bai fito ba. Sai da asuba sai ya fito, sai ya ce musu, na san abin da kuka yi jiya na taruwa wurin sallar tarawihi, sallar dare. Sai ya ce abin da ya sa ban fito ba, ina jin tsoron a farlanta muku ita. Idan an farlanta muku kuma ba za ku iya ba. Na haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya batta rahama ga al'ummarsa. Kaga yanzu da a ce qiyamul layli farilla ce, to da wajibi ne, kamar yadda watan azumin watan Ramadana yake farilla, to wajibi ne qiyamul layli ma.
Har manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yayi wafati, lamarin yana nan a haka, cewa wanda ya ga dama ya fito ya sallata, ko kuma kowa ya zo ya sallasa daban-daban a cikin masallaci. Mutane suna fitowa, wannan ya salla shi kadai, wannan ya dan ja mutum uku su koma gefe su yi sallah. Wata rana lokacin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, sai ya zo masallaci tarar da mutane a rarraba a masallaci suna yin sallah, sallar tarawihi kenan da tahajjudi. Sayyidina Umar sai ya gansu, wannan yana yin sallah shi kadai, wannan kuma ya dan ja wani ayari, sun haɗu suna yi. Sai Sayyidina Umar ya ce, law jama'atun nasa, waɗannan mutanen ina ma in tara su ala qari'in wahidin, ga wannan mutum ɗaya makaranci, lakana amthal, hakan da zai fi. Fa jama'ahum ala Ubay bin Ka'ab, sai ya haɗa su, ya sa Ubay bin Ka'ab ya jagorance su, aka ci gaba da yin sallar tarawih. Wannan shine asalin sallar tarawih da sallar tahajjudi. Sai Umar dan Khattab ya ce, ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan sabon al'amari. Sahabban Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi suka yi ijma'i akan aikin Sayyidina Umar, kuma yana daga cikin halifofi shiryayyu wanda suka san sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga tambari akan duka aikin da za su ya ce, fa alaikum bi sunnati, ne muku wasiya da ku riƙe sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidiyyin, da sunna halifofi shiryayyu, almahdiyyin min ba'di, wanda suke masu shiryawa bayan ni. Sai ce, addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe su da haƙwara. Haka da a ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taɓa yin sallar tahajjudi ko tarawihi ba, sai Umar ɗan Khattab shine ya fara ta, ta zama sunna. Inda manzo Allah ya ce, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, ya ce ku riƙe sunnata, ko shi ya zo ya fara abin da ya farar, in dai ba an samu wasu daga cikin sahabbai sun khalafa masa ba, to ya zama hujja. Dama zancen sahabi hujja ne idza lam yadhhar lahu mukhalif, idan wani daga cikin sahabbai bai fito ya saba masa ba, matakar ya aikata a lokacin su, kuma sauran sahabbai da suka zauna da manzon Allah suka yi shiru, to wannan abin ya riga ya zama me? Ya riga ya zama addini. Balle kuma duka sun yi ijma'i, wanda aka sa yake limancin ma ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan mamun ma sahabbai ne nawa? Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine khairul quruni. Bayan Umar dan Khattab ya wuce, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauki abinsa. Wata rana Ali bin Abi Talib ya zo wucewa ta masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutane suna sallar dare a watan azumin Ramadan. Sai ya ce, ya Allah, ka haskaka kabarin Sayyidina Umar kamar yadda ya haskaka masallatan musulmi a watan Ramadan. Ya ce, nawwara Allahu qabra Umar, ya Allah ka haska kabarin Umar kama nawwara masajidal muslimina fi Ramadan, kamar yadda ya haska masallatan musulmi a watan Ramadan. Ai yanzu babu abin da ya wuce ya fi abin sha'awa ka wuce masallatai ko ina a watan Ramadan ana sallar tarawih, ka wuce masallatai ko ina a watan Ramadan da daddare goman ƙarshe ana yin sallar me? Ana yin sallar tahajjud. Haka nan aiki ya ci gaba, musulmai suka ijma'i akan ingancin wannan sallar ta tahajjud da tarawih wanda Sayyidina Umar ya sunnanta. Imam Shafi'i da da yawa daga cikin ashabinsa da Abu Ahmad da Abu Hanifa su sun tafi akan cewa yin sallar tarawih a masallaci yafi, duk da wasu daga cikin malamai suna cewa an mutum zai iya a gida yayi yafi, amma su mazhabar Imam Shafi'i da jamhuri daga cikin ashabinsa da Imam Ahmad da Abu Hanifa suka tafi akan cewa ayyinta a masallaci yafi, saboda aikin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an. Sannan kuma ta zama wata alama daga cikin alamomin musulunci na zahiri, sai ta kama da idi. Kaga sallar tarawih wata sallah ce daga cikin sha'air na musulunci a watan Ramadan, daga cikin abubuwan da suke motsa addinin musulunci, daga cikin alamu na addini na cewa watan Ramadan ya zo. Yan uwa masu albarka, Qiyamul laili, sallah da daddare, tana daga cikin alama ta salihan bayi, kuma hanya ce ta mutane masu tsoron Allah, kuma siffa ce daga cikin siffofin bayin Allah salihai. Ubangiji subhanahu wata'ala can da yake jerowa siffofin masu imani sai ya ce wallazina yabitun li rabbihim sujjadan wa qiyama. Daga cikin siffofinsu su ne wanda suke kwana ga ubangijinsu suna sujjada, sannan suna yin qiyamul layl. Allah ya samu daga cikinsu. Daga cikin siffofin salihan bayi can a cikin suratul Zariyat, Ubangiji ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Su sun kasance da daddare ɗan kaɗan suke yin bacci. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Sannan kuma da sassafe da ashar, tsakar dare can doshin doshin asuba, za su dinga istighfari. Can a cikin suratul Sajada, Ubangiji subhanahu wata'ala nan ma yake ba da siffofin bayinsa masu tsoronsa. Sai shi tatajafa junubuhum anil madaji'i, wato gefansu ya bar shimfiɗa, yad'una rabbahum, suna roƙon ubangijinsu, khawfan, suna masu tsoro, wa tama'an, suna masu kwaɗayin lada, wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azurta su suke ciyarwa. Ubangiji ya ce fala ta'lamu nafsun, rai bata san ma ukhfiya lahum, abin da aka tanadar musu waɗannan bayin Allah wanda suke hana ido bacci, min qurrat a'yun, na farin ciki, jaza'an bima kanu ya'malun, domin sakamakon abin da suka ce suna aikatawa. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Dan uwa mai albarka, wannan wata na Ramadan wata ne na kowa ya samu abin da ya samu. Wallahi kar ka tsaya ai ba kai, kar ka tsaya ai ba kai. Da yawa daga cikin abokan kasuwan ai ba su san ba za a yi wannan watan da su. Bara ba da su ba dan birni muka yi azumi ba. Bara ina ganin ba da su Ungwaggo muka yi ba, ba da su Bindawa muka yi ba. Suna ina bana? Babu. Kuma ba mu da tabbacin cewa wata mai zuwa ba mu ne za a dinga ambatan sunayenmu haka ba. Na haka yanzu suna can kaburburan suna farin ciki da irin waɗannan ayyuka da suka yi a wannan wata mai albarka, kuma suna fata da ma Ubangiji zai dawo da su duniya su ƙara ganin watan Ramadan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da za a bawa wanda ke cikin kabari dama a ce masa me yake buri, da zai ce ya Ubangiji lailatun min Ramadan, a bani dama in ga dare ɗaya na watan mai Ramadan. Da za a tambayi da ke kwance a kabarinsa a ce me burinka da za a baka, me kake so, zai ce a baya Ubangiji lailatun min Ramadan, dare ɗaya na watan Ramadan. Yanzu gashi mun ga 30, yanzu ga sha wani abu a gabanmu. To mu yi ƙoƙari mu farauce su, mu yi ƙoƙari mu rabauta, mu yi ƙoƙari mu samu abin da muka samu kafin ranar da za mu rasa. Allah ya datar da mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwaɗaitar akan tsayawa sallatar watan Ramadan. Yace alaikum bi qiyamil layli, ku tsaya ku qiyamul layl, fa innahu da'abu salihin qablakum, domin hanyar magabata ne kafin ku, wa qurbatan lakum ila rabbikum, kuma yana kusantar da ku ga Ubangijinku, wa mukaffiratun lisayyi'at, kuma yana kankare muku zunubanku, wa manhatun anil ithm, kuma yana katange ku daga zunubai. Allah ya samu dace. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙara cewa a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna wanda daga ciki ana ganin waje, daga waje ana ganin ciki. Allah ya tanaje su ne. Inna fil jannati ghurafan, a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna, zahiruha yura zahiruha min batiniha, ana ganin ciki daga waje, ana ganin waje daga ciki. A'addaha Allahu liman alana kalam, Allah ya tanaje su ga wanda ya tausasa magana. Wa at'ama at'am, ya ciyar da abinci. Wa taba'a siyam, ya kuma gabatar da azumi. Wa salla bin nasi wan nasi niyam, Yayi sallah da mutane lokacin da ake yin bacci. Wato wanda zai dace da wannan lokacin shine wanda ya haɗa wannan siffofin. Ana alanal kalam, ya kyautata magana, sannan wa at'ama ta'am, ya ciyar. Muna ta magana akan ciyar wannan, kar ku ce mun dame ku. Tunda watan azumi ya kama, duk juma'a sai mun magana akan infaqi, a taimakawa waɗanda ba su da shi, a taimakawa waɗanda suke cikin damuwa. Allah ya jarrabe mu dab da wannan wata, har cikin wannan wata da yawa daga cikinmu, musamman marasa ƙarfi daga cikinmu, ba sa samun su kasuwa. Kuma da yawa daga cikin su ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu na jini. Mafiya yawa waɗanda aka hana tsayawa kasuwa, da yawa ƴan uwanmu ne na jini. Da haka suna da haƙƙi guda biyu: haƙƙi na babu ba su da shi, da kuma haƙƙi na ƴan uwantaka. Ubangiji subhanahu wata'ala cewa wa ati zal qurba haqqahu, ka ba wa ɗan uwa haƙƙinsa. Cewa akai ka bashi me? Haƙƙinsa. Abinda zaka bashi daga cikin dukiyarka ana ce ma wa ati zal qurba haqqahu wal miskina, ka ba wa ɗan uwa haƙƙinsa. To sun haɗa biyu, ga haƙƙi na ƴan uwantaka, ga kuma haƙƙi na rashi. Da haka a taimaka wa mutane a wannan lokacin da ake cikin tsadar abinci, da ake cikin kuma ƙunci a kasuwa. Da yawa waɗanda suke cikin ƙuncin nan ƴan uwanmu ne na jini, kuma sannan ba su da shi. Da haka suna da haƙƙi guda biyu, mu taimaka musu. Manzon Allah ya ce liman alanal kalam, wanda ya kyautata magana, wa at'ama ta'am, ya ciyar da abinci, wa taba as-siyam, ya ci gaba da azumi, sannan wa salla bil layl, ya dinga sallah da daddare, wan nasu qiyam wan nasu niyam, a lokacin da mutane suke yin bacci. Allah ya saka mu daga cikin waɗannan. Qiyamul laili, sallar dare, tarawihi, tahajjudi suna koran shedani, suna nisanta mutum daga shedan. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya kwanta, shedan yana yin kulli guda uku a kansa. Idan ya tashi, yana tashi ya ambaci sunan Allah, yana tashi ya karanta addu'ar tashi daga bacci, sai shedan ya kwance kulli guda ɗaya. Idan ya alwala, sai shedan ya kunce kulli na biyu. Idan ya sallah, sai shedan ya kunce kulli na uku. Annabi Muhammad ya ce fa asbaha nashitan nafsi, sai mutum ya tashi da safe yana cikin nishadi. Wa illa, in ba haka ba, asbaha khabisan nafsi kaslan, sai ya tashi cikin kunci da bacin rai da kuma kasala. Na haka mu dage. Cikin sahihin targhib wa tarhib, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wasu mutane guda uku Ubangiji zai so su, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai musu dariya, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi musu bishara. Daga ciki shine allazi lahum ra'atun hasana, mutumin da yake da kyakkyawan mata, wa farshu wa firashun layyinin hasan, yana kuma da kyakkyawar shimfiɗa. Fa yaqumu min al-layli, sai ya dinga bar wannan matar, sannan ya bar wannan shimfiɗar mai laushi, ya bar daɗin AC, ya bar daɗin ɗakinsa, ya bar daɗin katifarsa, ya bar matarsa, ya tashi ya ƙiyamun layl. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yaqulu subhana, sai Ubangiji ya ce yadharu shahawatahu, yanzu ya bar sha'awarsa da jin daɗinsa da shimfiɗarsa, wa yadhkuruni, ya tuna da ni, walau sha'a raqat, da ya ga dama da sai ya kwance sa. Allah yana tunawa da wannan bawa. Allah ya saka mu daga cikin salihan bayi. A qiyamul laili ko sallar tahajjudi da ake yi ko tarawihi, lamarinta wasi, domin manzo sallam bai haddade wani ra'ayi muayyan da yake sallata ba. Ya kasance baya karawa akan raka'a 13 da tsawon karatu. Amma shi Umar dan Khattab da ya tattara mutane sukan yi sallah raka'a 20, sannan sai su witiri da raka'a 3. Illa iyaka karatun da suke yi ba shi da tsayi. Sheikhul Islam ya ce abin da ya fi falala ya danganta da yanayin masallata. Idan masallata za su iya daɗewa, to sai a yi raka'a 13 kamar yadda manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi. Idan kuma masallatan ba za su iya daɗewa suna yi ba, to sai a yi ta gajera gajera, sai a yi ta raka'a 23.
Wallahu ta'ala alam. Daga cikin ladubban sallar tahajjudi tarawihi akwai kyautata niyya idan Allah ya zama babu abin da ake nema sai sakamako a gurin wa? A gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ko da zaka hada a gurin addu'a da neman biyan buƙatar duniya, to kada ka manta da me? Da biyan buƙatar lahira. Allah ya ce wa minhum, Allah yana cewa wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Daga cikin su waɗanda suke ayoyi ne da suke magana akan aikin haji, wanda suke cewa rabbana atina fid dunya, ya Ubangiji ka bamu a duniya hasana, wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kaga sai ka hada, ka roki Allah in kana neman duniya to ka hada da me? Ka hada da lahira. Dan haka a kyautata niyya. Daga ciki akwai ana yin ta mathana mathana masana. Daga cikin ladubbanta raka'a bi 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 biyu bi bi biyu, ga yadda Muhammad sallallahu yake cewa salatul laili mathana mathana, sallar dare raka'a biyu raka'a biyu. Daga cikin ladubbanta akwai kyautata karatun alqur'ani tare da tadabburin ma'anoni, ko da ba a yi raka'o'i da yawa ba, ya zamo karatun mai kyau wanda ana yi ana tadabburin ma'anoni ya fi karatu da yawa ba tare da tadabburi da kallon ma'anonin ba da kuma nutsuwa. Allah ya samu dace. Sai kuma wutiri, shi ma sunna ce mu'akkada daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ahlul Qur'an, ya kuma abota alqur'ani, autiru, ku wutiri, fa inna Allah witrun, domin Allah witrun yuhibbul witr. Sannan kuma yana daga cikin kyawawan abubuwa shine a fara a gama da kai, a fara a gama da kai. Da yawa mun riga mun saba, idan aka fara sallar tarawihi sai in aka zo wutiri sai mutane su yi me? Sai mutane sai su watse. Amma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da yake bayanin laman lada, sai ce man qama ma al-imam hatta yansarif, wanda ya tsaya tare da limami har sai da limami ya sallame, to kutibat lahu qiyamu lailatin kamila, za a rubuta masa ladan ya sallaci wannan daren gaba ɗaya. Da haka yana da kyau in ka zo sallar tarawih ko tahajjudi ka tsaya a gama da kai har shafa'i da wutiri. Babu laifi in kana so kai sallar dare ko da kayi wutiri ka tashi kai, dan ya tabbata a hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan yayi wutiri yakan ƙara yin wata nafila. Na haka ka tsaya ka samu ladan fara sallah da limami da gamawa. In kana so ka ƙara wata sallah da daddare, to kana iya ƙarawa ko da kayi wutiri, ko kuma in kana so ka yi raka'a ɗaya ka cika wancan wutirin, sai kai sallah sai ka sake nafila. Ubangiji subhanahu wataala ya dace mana, Ubangiji subhanahu wataala ya dafa mana, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangiji, muna tawassuli da azumin watan Ramadan. Ya Ubangiji, muna tawassuli da sallolin mu na dare a wannan wata. Ya Ubangiji, ka ɗauke mana dukkan damuwarmu, duk damuwar da muke da ita a cikin wannan kasuwa, ya Ubangiji ka ɗauke mana. Ya Ubangiji ka sauwaƙe mana. 'Yan kasuwa a cikin masu jari, ya Ubangiji ka tsare musu jarinsu. Marasa jari a cikin mu, ya Ubangiji ka san mu 'yan kasuwa ne, ya Ubangiji ka ba mu jari. Marasa jari a cikin mu, ya Ubangiji ka ba su. Ya Ubangiji ka tsare mu daga dukkan wani sharri. Ya Ubangiji ka kawo mana dukkan wani alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.